Zan rage kaɗan. Sauran shugabanni na al'umma sun haɗa da media influencers, masu fashin baƙi da sauransu. To magana in an ɗauke ta haka za ta yi faɗi da yawa, kuma lokaci ba zai wadatar a yi shi ba. Don haka zan taƙaita muƙalata akan nuktoji guda biyar bayan shimfiɗa, wadda za ta yi magana kan matsayin malamai da limamai da muhimmancin mimbarin Juma'a a cikin jama'a. Sai nukta ta biyu, magana sha'anin tsaro da matsayinsa ga rayuwar ɗan adam da kuma matsayinsa a addinin Musulunci. Zai tsokaci game da sha'anin tsaro a Najeriya, sannan zai magana game da gudunmawar malamai wajen samar da aminci da zaman lafiya da kuma hanyoyin da malamai za su iya kawo ci gaba. Ƙarshe zan ba da shawarwari. ‘Yan uwa musulmi, abinda muka sani ne duka, matsayin malamai matsayi ne babba, darajar su kuma daraja ce maɗaukakiya. Su ne wakilan annabawa kuma magadansu, khalifofin manzanni. Su ne waɗanda Allah ya amince musu akan su raba gadon annabta. Don haka su ne ranar da ke bullowa ta haska ma duniya hanya. Su ne taurarin da ke bayyana idan duhun daren jahilci ya game al'umma. Da su ne Allah ya kiyaye addini, kuma duk wata ɗaukaka da al'umma ta samu to ta hanyar su ne. Su ne waɗanda Allah ya ba su garanti na ɗaukaka. Allah ta'ala ce: yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah ya alƙawarin zai ɗaga darajar masu imani da waɗanda aka ba su ilmi, ce darajat, matsayi matsayi, hawa hawa. Malamai suke raya mutane da littafin Allah. Duk mutumin da shaiɗan ya kashe shi da ransa, malamai suke yayyafa masa ayoyin Allah da hadisan manzo Allah domin su farfaɗo da rayuwa a cikinsa. Duk mutumin da shaiɗan ya makantar da shi daga ganin gaskiya, malamai su ne za su buɗe idanunsa da karanta Alƙur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk wanda ya ɓace suke dawo da shi kan hanya, duk wanda ya karkace suke saita shi. Kai, babu wata al'umma da ta taɓa ɗaukaka sai fa in ya zan malamanta su ne jagororinta. Duk wata nasara da aka ga wata ƙasa ta ci, ta musulmi ce ko ba ta musulmi ba, to labudda malaman wannan ƙasar to suna jagoranci cikin al'amarinta. Malamai na addinin Musulunci suke tsakanin Allah da bayansa, suke isar da saƙon Allah ga mutane. Su ne waɗanda ke lurar da mutane abin da zai kyautata rayuwarsu ta duniya da ta alƙiyama. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa shaidarsa da tasu tare da mala'iku, ya ce: shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu ulul ilmi. Malamai suka ce ba wata ɗaukakar da ta kai wannan. Ana magana a'azamu mashhud bi a'zami shahid, sai aka ce Allah ya yi shaida, mala'iku sun shaida, malamai sun shaida. Don haka Allah ya ce kowa da kowa ya bi malamai bayan bin Allah da manzo. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Sannan da aka ce kowa idan abu ya rikice masa ya koma ga malamai, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Yana daga cikin abin da ke bayyana muhimmancin malamai a cikin al'umma shine irin tanadin da Allah ya yi masu na kowace Juma'a. Mu duba ita ranar kanta da Allah ya zaɓa, ita ce wannan ranar ta yau, da falalar da aka bata, da tarihinta da aka faɗa, da ladubban da aka tsara mata. Ƙa'ida ce mutum ya mata shiri tun da asuba. Duk da abin da ake karanta a masallaci da asuba an faɗe shi. Duk sallolin asuba na sati, mafi sallolin sati gaba ɗaya ma, sallah 35, mafi darajar su asuba ɗin sallar Juma'a, don da ita ake fara shirin Juma'a. A yi wanka, a caɓa ado, a sa sabbin kaya ko a wanke, a yi sammako, a zo masallaci, a zauna cikin natsuwa, a yi saurare. Ita kanta huɗubar aka sa mata ladubba. Ba a motsi, ba wanda zai je kuskus da shugaba, ba wanda zai ɗauki littafi ya yi bita, ba wanda zai ɗauki waya yana chatting, ba wani ɗan midiya da zai kuskura ya wani motsi muhimmi.
Lokacin da ake a wanda ba huɗubar Juma'a ce, ai shi yasa yake ya karwa kalla. Amma da an hau da shugaba ya hau mimbari an jima, ba wanda zai yaka. Sannan zaka tarar da duk musulmi ko lalacinsa yana zuwa sallar Juma'a. Sannan a kowane hali ana yin ta. Don haka sai Allah ya shirya wa malamai wato daura ta sati 52 duk shekara, wadda a cikinta ana son su koya mutane aƙida, mutane su san Allah yadda ya kamata, su san manzannin Allah da littattafan Allah da mala'iku da bayanin tashin alƙiyama, su yi imani da ƙaddara. A shekara ɗaya ana sa ran musulmi mai halarta sallar Juma'a ya san hukunce hukuncen addininsa wanda suka wajaba a kansa. Shi yasa wata rana zaka ji huɗuba akan ibada, wata rana akan mu'amala, wata rana akan siyasa, wata rana akan tattalin arziki. Akan mimbari ne ya kamata al'umma ta karanci ko matakin ta san matakin da ya kamata ta ɗauka game da al'amura masu bijirwa na rayuwa, sun danganci siyasa, tattalin arziki, tsaro, zamantakewa da duk sauran sha'anonin rayuwa. Haka kuma akan mimbarin Juma'a ne za a yi wa'azi, a faɗakar da mutane cewa akwai mutuwa, akwai hisabi, akwai tashin kiyama, akwai kwanciyar kabari, mutane su ji tsoron Allah. To wannan yasa malamai su ne shugabannin al'umma a tsawon tarihin Musulunci. To an samu matsala a baya, a wasu lokuta na baya malamai sun kasa cimma matsayin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su, sai suka rabu da layin shugabantar al'umma, suka zama baya-baya ko kuma ce ƙasa-ƙasa cikin al'umma. Sai ka su malamai inda aka fito suke da tufafi masu datti, suke cikin yunwa da ragga. Malami sai gurguwa yake aure. Da haka masu jan ragama al'umma sai suka zama su ne attajirai, sarakai da 'yan siyasa, babu hannun malamai a ciki. Alhamdulillah, wannan yanayi a yanzu ya sauya. Malamai da ƙungiyoyin addinin Musulunci sun koma matsayin nan nasu na asali. Babu wani abin da za a kulla shi a yau a yi nasara sai in sa haɗa hannun san sai akwai sa hannun malamai a cikinsa, duk da irin ƙalubale na cikin gida da muke fama da shi, muke fuskanta. Al'ummar musulmi a Najeriya sun gano tasirin malamai a lokuta daban-daban. Mu ɗauki misali lokacin zaɓen shugaba Buhari. Kowa ya ga irin rawar da malamai suka taka, duk da wani malami ya ce malamai ba su rawa, mu canza wannan kalma. Da malamin mu, shehun malami, akwai bambancin taka rawa da ba da gudunmawa kan wakala, sai mu samu ƙarin sani. Ina so in ce ƙoƙarin da malamai suka yi na kawo shugabanci a wancan lokaci, al'ummar Najeriya ta san da shi. Aka zo an ga tasirin malamai a Muslim Muslim ticket. Fitintunu da suke tasowa da rikita, an ga tasirin malamai wajen zaburar da al'umma ko kwantar da hankalinta. Misali, a rikicin End SARS da End Bad Governance. Mun ga tasirin malamai lokacin matsalar corona. Uwa uba lokacin rikicin juyin mulkin ƙasar Nijar, wanda ya so ya haifar da husuma tsakanin Najeriya da 'yar uwarta, tawainiyarta, tagwanta, ita ce Jamhuriyar Nijar. Rikicin da ɓangarori daban-daban suka shiga, Allah bai ƙaddaro warwarewarsa ba sai da malamai suka sa baki. Yanzu kwanan nan wannan matsala ta dokokin haraji da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ɗauko, mun ga irin tsayin dakan da malamai suka yi na ganin cewa sai an yi daidai, sai an cire abubuwan da za su kawo ma al'umma cikas. Kai kana ya ce a yau babu wani shiri da za a ƙaddamar, wato sai an ji baki ta bakin malamai a kansa. Babu wani abin da hukuma kanta za ta zo da shi wanda yake da illa sai malamai sun yi tsaye sun ba da tasu gudunmawa domin a kawar da illar da ke cikinsa. To yana da kyau mu sani ta tasirin malamai bai tsaya kawai wajen zaburar da al'umma da su amince da wannan ko su amincewa da wancan ba. Akwai matakai daban-daban na gyara da yawa waɗanda malamai suke ɗauka, wasu a cikin sirri, wasu a ɗaiɗaiku, wasu kuma a gama garin shugabanni. Akwai ƙungiyoyin addini da ke tuntuɓa, irin ƙungiyar JIBWIS, Supreme Council for Sharia, zauren malamai, Jama'atu Nasrul Islam, ƙungiyoyi da yawa. Wani abin ba ma sai an faɗa a midiya ba.
Amma tasirin malamai ga rayuwar al'umma a yau, to abu ne wanda mutum ya yi kaɗan ya ce bai san da shi ba. Na ce duk da haka muna fama da ƙalubale iri-iri. Wannan matsayin da malamai suka dawo ma ya ja masu jin haushi da takaici. Wasu na ganin cewa sun wuce matsayinsu. Wasu 'yan siyasa ma abin da suke cewa, malamai kun anshe mana matsayi, mu yanzu ba mu san abin da za mu yi ba. Wani abin da yake cewa, malamai kuna jin daɗi. Wani shi kuma abin da ya ce, rigan malam za mu kalla ko wa'azinsa za mu saurara? Waɗannan kalmomin ba su ba mu haushi jama'a, domin suna nuna mana saƙon yana isa sosai. Kun san saƙon da nake nufi? Malamai sun dawo ma matsayinsu na jan ragamar al'umma. Wannan shine mawdu'in hudubata ta Juma'a da ta gabata, inda ne sharhin ƙasidar alƙali Abul Hasan al-Jurjani al-Abbasi, wadda aka sani, yaquluna li fika inqibadun wa innama ra'aw rajulan an mawqifi dhulli ahjama, wadda can ƙarshe take cewa, fa in qulta zandul ilmi kabin fa innama kaba hina lam nahrus himahu wa azlama, walau anna ahla al-ilmi sanuhu sanahu, walau azzamuhu fi an-nufus la'uzzima, walakin ahanuhu fahanu wa dayya'u muhayyahu bil atma'i hatta tajahama. Daga cikin babban ƙalubalenmu a Najeriya game da malanta da malamai shine tantance ma'anar malunta, wane ne malam? Saboda ƙaryar malanta ta yi yawa. Social media ta buɗe babbar ƙofa, duk wanda zai iya kara ƙyalle bayansa ko ya samu wasu littafai ya kara, a aza masa kyamara, shi ma malami ne. Ga bayyanar wakilan tsofaffin ƙungiyoyin bid'a wanda suka bishe can baya, irin ƙungiyar Kala Kato, wadda na ji an yi fefa a kanta shekaran jiya. Na so in bi ta layin, Allah bai bani iko ba. Masu da'awar malanta wanda ba su da alaƙa da malantar kwata-kwata, suna tallata wani abu ne daban. Akwai masu tallata irja'i, akwai masu tallata khuruji, akwai masu tallata aƙidu daban-daban na da waɗanda malamai su ne suka yi faɗa da su. Akwai ƙalubale iri-iri, akwai raunin taƙawa. Wasu malaman sun ɗibi karatun, amma karatu su na saidawa ne. Kuma duk wanda zai iya ba su abin duniya zai iya amfani da su ya ci mutunci wanda ya ga dama, ya fallasa wanda ya ga dama, ya tallata abin da ya ga dama. Sannan ga waɗancan da na faɗa, 'yan adawa da malamai, domin yau faɗa da malamai ya zama aƙida a cikin wasu, wanda yana cikin tasirin imperialism na faɗa aka gabatar a dasu. Allah ya saka muku bisa da alkhairi. Na ba shugaba shawara ta wannan fefa da Larabci ya rubuta ta, ta rubutu fiye da yadda ta karantu. Na tabbata kun aminta ta karantu, ko ba haka ba? To ta rubutu fiye da haka nan, a fassara ta zuwa Turanci da Hausa, za ta yi ba ƙaramin tasiri ba. Ga matsalar rikicinmu na cikin gida da hajar shaiɗan da ya buɗe. Wani mai wa'azi yake cewa tun da safe shaiɗan ya buɗe wato abin nan tsegumi, ya ce mata da asubahin fari suka saye. Ya buɗe algusu, kafin rana ta kai hantsi 'yan kasuwa sun saye. Ya buɗe ƙofar zalunci, shugabanni suka yi ribibi suka kwashe. Da ya buɗe ƙofar hasada, na bar muku sanin sauran wayanda suka yi cinikinta. Duk da wayannan ƙalubale jama'a, har yau dai malamai suna cin ganiyar lokaci cikin al'umma. Al'umma tana sauraren malamai, tana darajanta su, kuma tana jiran su ce ku bi nan a bi su. Don haka wajibi ne malamai su ci gaba da riƙe wannan matsayin nasu, kuma su jagoranci al'umma zuwa abin da zai zama maslaha gare su a matsayinsu na wakilan Allah da manzo a cikin al'umma. Maganar sha'anin tsaro, abin da muka sani ne cewa mafi girman ni'ima a duniya abu huɗu ne. Allah ta'ala faɗe su a Suratu Taha. Na ji wani wa'azi da Sheikh Kabiru Gombe ya sharhin wannan aya, ina tuna shi ko da yaushe. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ra wa annaka la tazma'u fiha wala tadha. Annabi Adam ka ce ka shiga aljanna, ba yunwa, ba huntanci, ba shan rana, babu kishi.
Wa'annan abubuwa guda huɗu su ne ni'imomin duniya gaba ɗaya: abinci da ruwa da sutura da wurin kwana, matsugunni. Ta duk waɗannan abubuwan, idan babu aminci, babu kwanciyar hankali, ya za a ci moriyarsu? Shi yasa a lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yau mutanen Makka addu'a, abin da ya fara roƙon musu shine zaman lafiya. A Suratul Baqara ya ce: wa qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min as-samarati. Ya roƙi aminci sannan abinci. A Suratul Ibrahim sai ya ce: wa qala Ibrahim rabbi ij'al hadha balada, ya riga ya zama gari, aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ya gabatar da neman aminci sannan imani. Shi yasa nake cewa akwai gyara ga theory ɗin Abraham Maslow, wanda ya rayu daga 1908 zuwa 1970, wanda ya babban masanin psychology ne ɗan America. Shi abin da ya ce, buƙatar ɗan adam ta farko ita ce abinci da abin sha, sannan aminci. To waɗannan ayoyin sun tabbatar mana a'a, aminci shine gaban abinci, domin za a iya baka abincin kana kallo saboda rashin aminci ka zubar da shi ka zura da gudu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce: li ilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sai ya ce ya ba su abinci kuma ya ba su yadda za su ci don ya ba su abinci. Babu wata hukuma da Allah zai ma mutane kamar ya saka musu rashin zaman lafiya. Wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa azaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ka kare mu. Ya ku yan uwa, duk da ibada ba ta yi in ba a zaune lafiya. Ibada ba ta da daɗi in babu aminci. Karatu da aiki da noma da kiwo da kasuwanci da duk al'amuran rayuwa, in babu aminci da kwanciyar hankali ba su samu. Yanzu ku dibi rikicin Rasha da Ukraine, yadda ya tasiri ga tattalin arzikinmu a nan Najeriya da maƙotanmu da duk duniya, ƙasa guda wadda take da tsananin nisa da mu. To ina ga yaƙi-yaƙi da tashin hankula wanda suke a cikin gidajenmu ko kuma kusa da mu? Ya ku ‘yan uwa, babu shakka muna da ƙalubale babba na tsaro a Najeriya. A can baya koken da muke yi akan tsaro, matsala ce ta su firgitattun mutane masu firgita al'umma. Can baya yi Boko Haram, wadda muka daɗe muna ganin akwai hannun ƙasashen waje a ciki. Sai 'yan kwanakin nan wani ɗan majalisa daga US ya fito ya tabbatar da gaskiyar zargin da ake. Aka zo ga matsalar satar shanu, wadda aka yi sakaci da ita har ta bayu zuwa ga samun bandits. Muna jin labarin kidnappers a kudancin ƙasar nan jefi-jefi, sai ga ta ta zama ruwan dare a arewacin Najeriya. Ana haka sai ga Lakurawa sun bayyana a yankin iyakokinmu da ƙasar Nijar, a daidai lokacin da alaƙar mu da Nijar take rauni, sadda babu cikakken haɗin kai na tsaro. Ga shugaban tsaro nan, mun san suna iyaka ƙoƙarin su, amma a wannan lokacin mun fi komai buƙatar a inganta wannan tsaron, sai zan kuma yanzu muke da ƙalubale a wannan yanki. To yanzu ba wannan ita kaɗai ce damuwa ba, an samu rashin aminci a tsakanin ɗaiɗaikun mutane. Maƙwabci da maƙwabci babu aminci, mai gida da yaron gidansa babu aminci, aboki da abokinsa babu aminci. Ka daina magana abota irin ta social media, wadda kullum za ka ji an yaudari wata, an gayyace ta hotel, an yi fasikanci da ita, an kashe ta. A satin nan da ya wuce, bakanike ne ya ɗauki kwastomansa da suka shekara 8 suna huɗa ne masa gyaran mota, ya hannunta shi aka kashe shi, sannan aka sayar da mota aka ba shi 'yan kuɗi kaɗan a ciki. Daga nan ne za mu gane makamar zaren wadda babu mai iya ɗinke ta in ba malamai ba. Babu abin da al'umma take buƙata don ta samu tsaro kama a mai da ita zuwa ga Allah, a tuna mata cewa akwai wata rayuwa banda wannan, akwai azaba a cikin kwanciyar kabari wadda za a yi dubun dubata shekaru ana yi.
Yanzu ku diba nan kusa-kusa, kakanninmu su Shehu Usmanu, shekarar su 200 kwance ƙasa. In ka ƙara gaba za ka tarar da waɗanda sun shekara 500, shekara 1000. Yanzu da ka je ga sabon manzo Allah, shekara 1400 suna ƙasa. Ƙara gaba su Annabi Musa, Annabi Musa ga ƙiyasi shekararsa 5000 kwance. In ka ƙara can baya, dubun dubata shekaru ne. A nan gaba ma za a yi wasu. Mu ma ɗin nan shekara 70 masu zuwa war haka, duk wanda a cikin waɗannan ga dukkan alamu yana ƙasa. In ko yana sama, to yana nana tarainiya da shi. To akwai buƙata a yi mutane wannan wa'azi, akwai buƙata a sanar da mutane akwai tashin kiyama, akwai hisabin ayyuka, akwai sallakar sirabi, wanda a nan ne wasu za a wurga su cikin wuta wanda ba su ci nasara ba. Allah ka kare mu. Abin da zai tayar mana da hankali shine a duk inda ka shiga a duniya kana samun kwanciyar hankali ne in ka ga jami'in tsaro. A nan sau da yawa ganin mai kama da jami'in tsaro ta da hankalinka ma yake. Ya kamata mai girma shugaban ministan harkokin tsaro na Najeriya, ya kamata a farfado da daraja da kimar kaki na tsaro, tun daga mai kakin da ke ba da hannu a kan titi har zuwa kaki mai riƙe da sanda, har zuwa kaki mai riƙe da makami, a farfado da darajar su a Najeriya. Ya ku yan uwa, zan dunkule dan na ga mai gabatarwa ya fara tasowa, ko ma ka zauna a karamakalla. Zan dunkule hanyoyin da addinin Musulunci yake samar da aminci da zaman lafiya da su, waɗanda babu mai ɗora mutane a kansu sai malamai. Babu abin da zai kawo kwanciyar hankali ga ƙasa, na sha faɗin wannan, kamar abubuwa guda uku. Kuma duk wata ƙasar da kaga tana zaune lafiya, ko ta ɗaukaka ko ta ci gaba, wallahi ɗayan ukun nan akwai shi, ko biyu a ciki ko duka uku. Mafi girmansu shine imani da Allah, da sanin Allah yana ganin ka duk inda kake. Da wannan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafa gwamnatin musulunci ta Madina. Shi yasa aka waye gari har manzo Allah ya ƙara yansa babu kotu, ko in ce babu gidan yari, ba a zartar da ukuba kowace iri ba in banda guda ɗaya ta shan giya, guda ɗaya ta zina. Ba kama ɓarawo ko guda aka kawo gaban manzo Allah sai mace guda a duk tsawon shekarun da manzo Allah sallallahu yana gudanar da daula. Saboda me? Saboda imani an riƙe da ita. Abu na biyu shine kishin ƙasa. A shigar da kishin ƙasa a cikin al'umma, yasa al'umma tana kishin kanta. Da yawa nikan ba da labarin wata tsohuwar tafiya da ne a ƙasar Masar. Na ga wani ɗan ƙaramin yaro wanda zaka ce primary 1 to 2 a supermarket. Nake tambaye sun ce, "إيش هوايتك؟ What is your ambition?" Ya ce, "أكون طيار, to be a pilot. Ina so in zama tuƙin jirgin sama." Nace masa, "ليش؟" Ya ce, "عشان أحمي مصر." Don me? Ya ce, "Don in kare ƙasar Masar." To duk ƙasar da ta gino akan kishin ƙasa, za ka isko ta ci gaba. Da yawan ƙasashen Turawa sun ci gaba ne don akwai kishin ƙasa a cikinsu, ba don akwai tsoron Allah ba. To abu na uku shine samar da doka mai tsanani, doka mai ƙarfi. Ko babu tsoron Allah, ko babu kishin ƙasa, in mutum ya sa akwai doka wadda in ya taka za ta taka shi, to babu makawa zai yi abin da ya kamata ko za a samu zaman lafiya. Wannan shi ya zaunar da ƙasashen Laraba da yawa lafiya. Ba don akwai tsoron Allah ba, da yawa mun fi tsoron Allah. Ba don akwai kishin ƙasa ba, su ma irin mu ne, amma akwai doka. To idan aka rasa duka ukun nan, to babu shakka an riga an samu matsala. Haka daga ƙarshe ina so in ce wajibin malamai ne su riƙe matsayinsu da Allah ya ba su, su karantar da al'umma ta san alhakin da ke bisa kanta. Kowa a bashi haƙƙinsa, kowa ya ɗauki nauyinsa, shugaba ya yi aikinsa, talaka ya masa biyayya, mai hali ya fitar da haƙƙin Allah, talaka ya ansa da godiya, wanda ke sama ya tausaya ma wanda ke ƙasa, wanda ke ƙasa ya girmama wanda ke sama.
Ita kuma al'umma wajibinta ne ta yi biyayya ga malamai, ta martaba su, ta darajanta su a matsayinsu na wakilan manzo Allah sallallahu alaihi a cikin al'umma. Malamai wajibi ne su ji tsoron Allah wajen sauke da wanda ke a kansu, su cire son zuciya, su cire riya, su cire buƙatar kansu. Al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab, minti 2 kacal insha Allah. Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah a cikin Kitabut Tauhid ya wata gajeren magana mai matuƙar muhimmanci. Yace Allah tabaraka ta'ala ce wad'u ila rabbika, kai kira zuwa ga Ubangijinka. Yace amma wasu suna kira ne zuwa ga kawunansu. Wani da ya hau mimbari, babban message ɗinsa, saƙonsa shine kusan matsayina, kusan darajata, mai girma ne ni, ala sabbe ne, ya zagi wannan, ya zagi wancan, ya tsokaci wannan, ya ma wancan arashi, ya ma wannan habaici, duk dai don a san shi mai girma ne, shi na Allah ne. Dole ne malamai su gyara zukatansu, dole ne malamai su kiyaye haƙƙin ilimi da darajarsa, su martaba shi, su yi nisanci duk abin da zai kada girman ilimi. Sannan malamai su riƙa faɗaɗa iliminsu. Wannan samina da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna ta Afirka ta shirya tana daga cikin manya-manyan hanyoyi da za a yi, amma malamai da kansu su koma su buɗe littafan da suka tara su riƙa karantawa, a daina kwalliya da su kawai a gaban kyamara. Da yawan littafan nan da ake tarawa a baya, wallahi ko ushirin su ba karanta ba. Mu dawo mu sauke su, mu karanta su, mu koma ga al'umma. Malamai daga ƙarshe a yi hattara da yi ma Allah ƙarya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya yi ma Allah ƙarya ƙarshen bala'i. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Aka fara daga fawahish al'am, wal isma a'ammu minha, wal baghya bighayri al haqqi, wa hadha a'zam, wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, wa shirku a'zam min al baghi. Sai ce wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ai haƙuri na wuce.
Allahu akbar.